الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Alhamis, 6 ga watan Rabi'in Thani, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 4 ga watan Januwari shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 240 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Ashabun Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na Ahmad Mustapha Faisal, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Wannan littafi yana bayyana mana rayuwar sahabban annabi ne, kuma rayuwar sahabban annabi to ɓangare ne daga cikin fayyace rayuwar manzon Allah da kanta, saboda tarihin annabi baya cika har sai an bayyana tasirin tarbiyyar da annabi ya yi ma waɗannan sahabbai, tarbiyyar da Allah maɗaukin sarki ya danka amanan lallai ya zaunar da su ya masu. Sun tasirantu da wannan tarbiyya? Eh. To menene riban da aka samu na wannan tasirin tarbiyyar da annabi ya masahabbai? Shine samar da mu a yau. Domin tsokin inda annabi ya rayu kaɗai ita ce tsokin tsibirin Larabawa, Jaziratul Arab. Annabi bai taɓa ƙetarawa nan ba. Amma sahabban, sakamakon sun fahimce shi kuma sun tarbiyyantu, su suka yadu, su suka bazu, su suka je suka isar da wannan amanar da Allah madaukakin sarki ya yi ko annabi da ita. To kenan in kana son ka san haƙiƙanin tarihin annabi bayan ka gama sanin Alkur'ani da sunna duka, ka bi siran annabi duka, to sai kuma ka bi tarihin sahabban shi. Domin ta hanyar jin wani ɓangare na tarihin wani sahabi ne, wani ɓangaren na tarihin manzon Allah zai fito. Domin duk waɗannan sahaban da kake ji ana karanta nagartansu, su Khadija, su Abubakar, su Umar, su Usman, su Ali, su Abdurrahman, su Ibn Mas'ud, su Ibn Umar, su Jabir da sauran duk waɗannan dubannan sahabban kaf, in ka cure soje ɗaya ba su kai ga manzan Allah ba. Ka ji wane ya yi fice a haka, sai ka ga annabi fa ya ɗaura shi. Wane ya samu nagarta iri kaza, annabi ne fa ya ɗaura. Kun gane wannan? Wannan na nuna maka waye manzan Allah. Kuna fahimtar wannan? Misali, a ce mu dukkanin 'ya'yan mutum ɗaya ne. Wane a ce yana da kamfani da ke hada-hadan jiragen ruwa, shi kuma wannan yana da kamfani da ke hada-hadan jiragen sama, wancan yana da kamfani da ke hudun jiragen ƙasa, wancan motoci, wannan babura, wannan kekuna, wancan suturu, wannan kaza. A ce dukkaninmu, a ce kai, waɗannan manyan masu kuɗi ne, sai a ce ai duk babansu ne ba su jali. Yanzu wannan yana nuna maku abu biyu ko uku ga wannan mahaifin. Na farko, yana bayyana ƙarfin arzikin shi. Na biyu, yana bayyana karamcin shi da tausayin shi.
Na uku, yana bayyana sanin ya kamata shi. Duk shi wannan shi ɗaya. Yanzu idan ka kalli Khadija, annabi ne. In ka kalli Umar, Abubakar, Ali, Usman, sauransu, duk waye wannan aikin? Annabi ne. Jama'a, mun fahimci wannan? Shi sa wannan yana ƙara nuna maka waye manzon Allah shi da kanshi. Isa sahabbai da suke son su gina darajar addini sai suke ƙoƙarin su a karan kan suka zama mutanen kirki. 'Yan Shi'a da suke son cin mutuncin annabi sai suka yi ƙoƙarin su nuna aikin da annabi ba mai kyau ba ne ta hanyar cin mutuncin sahabban shi. In ya tabbata sahabban annabi suna da matsala, a duniyan farko wa ke da matsala kenan? Kuna gane wannan da kyau ko? Shi yasa tun da annabi ya fara da'awa har zuwa barin duniyan shi zuwa yau, bai taba haɗuwa da maƙiya na da'awan shi da maƙiya shi karan kan shi irin 'yan Shi'a ba. Kun fahimci wannan? Ba taɓa maƙiya irin wannan ba. Maƙiya na cikin gida da suke matafiyan zagon ƙasa ba taɓa yi ba. Ɓannan Shi'a da ƙiyayyen 'yan Shi'a ga annabi da kuma da'awar annabi, ko Yahudu da Nasara ba su taɓa nuna irin wannan ƙiyayyen ba, ba su taɓa ba. Kuna gane wannan? Ba su taɓa yi ba. Kalli irin yadda Allah maɗaukin sarki ya bayyana ƙiyayyen Yahudawa ga wannan addinin. Amma ina gaya muku, da zamanin annabi akwai ɗan Shi'a ɗaya, to da ka ji abin da Allah zai faɗi a kan shi. Isa ɗan Shi'a musiba ne. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Malai yana tattauna mana bayani dangane da sahabi Ubayyu ɗan Ka'ab, ɗaya daga cikin manya-manyan na hannun daman annabi kuma alarammomi masana littafin Allah, ɗaya daga cikin sakatarorin wahayi. Allah maɗaukin sarki ya ƙara mashi yarda. Malam ya bayyana mana suna da laƙabi na wannan dattijo. A yau Malam ya ce zikiru nash'atuhu wa islamuhu radiyallahu anhu. Za a ambaci yadda Ubai ya taso da kuma musuluntan shi, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mashi yarda. Kana Ubayy bin Ka'abin min Bani Malik bin Najjar, wa hum min arfa'i buyuti Yasrib fil jahiliyyati sharafan wa majada. Wannan yana daga cikin abin da kullum nake ƙoƙarin in fayyace ma matasa na cewa kowa ya zama mutumin kirki, domin abin da kake yi ko shi ke bayyana tarbiyyan gidanku. Daga lokacin da ya zama kai ba mutumin kirki ba ne, ba ka da tarbiyya, ba ka da ɗa'a, ba ka san ya kamata ba, ba ka da mutunci da mutunta jama'a, to za a waye gari al'umman da suke da hankali da nazari da tunani da hangen nesa za su gano su fahimto cewa haka iyayenka suke. Yi za ka ɗauko ɗabi'a irin nasu, domin kalmurabbi ya kunul murabba, yanda mai tarbiyya yake haka wanda ake tarbiyyanta yake. An gano wannan? To dole ne kowa ya ƙoƙari ya zo mutumin kirki. To bai dan Ka'ab, Allah madaukin sarki ya mai irin wannan ta goma shi ɗin. Shi yasa mamala ya ce kana Ubay ibn Ka'abin min Bani Malik. Shi Ubay yana daga kabilan Banu Malik ne bunun Najjar. Wahum min arfa'i buyuti Yathrib, yana daga mafi ɗaukaka na gidaje mafi daraja na kowace dangi da ƙabila a garin Madina. Fil jahiliya, wannan ko tun a jahiliya Allah maɗaukin sarki ma gidansu baiwa sharafan wajen ɗaukaka wa majadan da wajen daraja. Kun gani, duk abin da aka ɗauko na mutunci da kima, to gidansu shine Sidratul Muntaha ɗin shi. Kuma jama'a bari ku ji, majad da sharaf ba kuɗi suke ba fa.
Akwai mutumin da za a ga bai da ko taro, bai da komi, amma Allah maɗaukin sarki ya yi shi da irin wannan majad ɗin. Amma za a ga mutumin da yake da kuɗi, yake da arziki, amma kuma bai da mutunci ko na taro. Yasa ba tara kuɗi ne wai ɗaukaka ba, ba shi ba ne. Ba riƙe sarauta ko mukamin gwamnati shine ɗaukaka ba, ba malanta ko ilimi ko karatu shine ɗaukaka ba. Ɗaukaka Allah maɗaukin sarki yana sawa ne a cikin waɗannan abubuwan. In kana da shi, in Allah maɗaukin sarki ya so ya maka wannan ɗaukakan, sai ya maka. In kana da su, in Allah maɗaukin sarki bai lissafa ɗaukakan gare ka ba, ko kana kallo za ka batta. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Wani sha'afi a rubiyil Madina mu'tazilal hayati wan nasi. Shi Ubay ya taso a cikin tsakiyar Madina, yana mai nisantan irin rayuwar da jama'a suke yi, sannan kuma yana janye jikin shi da kaffa-kaffa game da abin nan sakin jiki da zire ma jama'a kan abubuwan da suke yi. Bahithan anil mudabbir, yana mai neman ya gano wai wane ne ke kula lihazal kauni, wannan duniyar. Kun gano wannan, jama'a? Ko ba a ce maka da Allah ba, ko ya kamata kai hankalinka ya gano maka manil mudabbir lihazal kaun, manil mudabbir. To shine yana ƙoƙarin ya gano wannan. Faƙada kana habaran, shi Ubay ya kasance malami ne min ahbaril Yahudi, daga cikin manya-manyan malaman Yahudawa, muttali'an alal kutubil qadima, kuma yana zurfafa bincike a cikin littattafansu na dauri. Wa akaba qabla bi'ithati Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tun kafin aiko Annabi ya duƙufa ala qira'ati taurati, akan bincike da karanta at-Taura, wa kullu ma yaqa tahta yadihi min wariqatin yatadawul hal Yahudi, duk wasu 'yan takaddu da suke yawo a hannun Yahudawa da sunan ilimi da addini, Ubay ɗan Ka'ab duk ya karance su. Walakin na lam tastati, sai dai duk waɗannan karance-karance da ya yi, lam tujib alal as'ilati allati taduru fi ra'sihi, ba su iya an mai tambayan da ke mai gizo da kai da komowa a cikin ran shi ba. Duk abin da ya karanta har yau ba su fidda shi daga duhun da yake ciki ba. Mun gano wannan da kyau ko? Wa asha ha'iran, haka Ubayyu ya rayu a cikin ruɗani, ya bahatha alal huda, yana bincike da laliban shari'a, anil huda, anid dinil haq, kuma yana neman ya gano ina addinin gaskiya yake. Wa kanat al as'ila tulahiquhu laylan wa nahara, kullum tambayan da ke faɗo mai rai dare da rana shine ila an hadahu Allahu wa aslama, har zuwa sanda Allah ya shirya da shi musulunta. Tambayin da yake, wai waye duniyan nan? Kuma duniyan nan za a yi ta kawai ba tsari, kawai kowa ya abin da ya ga dama, kawai shi kenan, in wane ya so ya kaza kenan, nan gaba ma wane in ya ga dama ya kazan kenan. Kun gano wannan da kyau ko? Wannan abin yana damun shi, yana ta bincike, bahisan, bincike da ƙofa don ya gano wane ne ya wannan. Wa aslama Ubay ibn Ka'ab, Ubay dan Ka'ab ya musulunta. Wa kana fi saba'ina al-awa'il alladhina shahidu al-Aqaba, yana daga cikin mutum 70 ɗin nan waɗanda suka halarci Bai'atul Aqaba. Na san da daɗewa mun taɓa bayani akan Bai'atul Aqaba ko? Mun tattauna magana mai tsawo a kanta. Wa kulluhum min ahlil Madina, mutum 70 ɗin nan da suka zo Bai'atul Aqaba, su dukkaninsu mutanen Madina ne. Fakanu tali'il ansar, tala'il ansar, sun kasance su ne mutane na farko waɗanda suka fara leƙo wa mutanen Madina Alherin da Annabi ya zo da shi. Walam yaddakhir Ubay was'an fi ay yakuna khairan mu'ahad wa mubaya. Ubay dan Ka bai ja da baya ba sai da ya zama mai yalwa ne cikin ya zama mafi alkhairin wanda ya alkawarin cika abin da suka ɗauko da Annabi sanda aka yi mubaya'a, kuma mafi alherin wanda ya ɗauko mubaya'a. Ma'ana duk abin da ake baya baya baya. Kullum magana da nake ustazan nan kenan. Gawa mutum yana baya baya yadda ka san ba ƙauye kuma baƙo. Ku gane? Ka kalla da kyau, ba ƙauye a garin su ma ya yake, kuma ballantana kuma ya zama baƙo, ba ƙauye baƙo. Yasa ba ka toshe ce ba ƙauyen birni, ba ƙauye amma a birni. Ka gane wannan? Shi ba ƙauye ne, bai taɓa ganin wayewa ba. Ko tsam kawai sai ya gan shi a birni, kana ganin matsiyaci za ka gane shi. Mun gane wannan da kyau ku? To haka ustazanmu na nan suke, ƙauyawa ne amma a birni. Kana ganin activities ɗinsu, malam gyara zama, ba a zama a majalisi haka, shiga saunan sosai. Kai ba ƙauye ne, ba ƙauyen majalisi kenan. Kun bayyance wannan da kyau ku? Yawwa, haka yake. Kana gani za ka gane. Yanzu misali a ce ba ƙauye ya je Abuja, duk gayin da ya sai ka gane shi. Shi za ga usazi ya zo garinsu ne fa, harkansu ne fa, ga yana toni jan jiki ya tosu abubuwa, sai an ce yi kaza. Kun gane wannan? Ba ƙauyen birni kenan. To Ubayyu tun da ya mu baya a biya haka ba, gaba gaba yake. Duk abu in ya shigo ana yi ko ba sai an ce zo ka yi ba, zai shigo kawai a yi da shi ne. An nemo shi ba a nemo shi ba, yana nan. Ku gane? Amma kan ana a yan san da nisa an nemo ni, kai ne wa? Shi ne sai a zo ana yin abubuwa da dama, ba ma a tunaninka, ba ma a lissafinka, ba ma a nazarinka. Shi yasa muna sha faɗa in ce duk wanda yake son ya samu fice a cikin da'awa ne ko ilimi ko me, sai ya yi ma malamin shi mulazimatul zulli li sahibi. Ina ga na fi shekara 15 ina faɗin wannan mulazimatu zulli li sahibi. Inuwanka na rabuwa da kai. Ta ba da na ustazan ko ba sa gane sun yi mistake. Kun gane wannan da kyau ko? Sai ran da mai afkuwa ta afku, ranan ne za su gane sun yi kuskure. Ranan za su koma kaman jaririn da uwar shi ta haife shi yanzu ya mutu kuma ba mai shayar da shi. Wannan sai dai Allah kawai. Allah ya kyauta. Shi yasa idan kuka ci gaba da zama ƙauyawa a birni, za ku sha mamaki. Rayuwar nan ba haka ake yin ta ba, kutsa mata ake yi. Kuma daga lokacin da kake tunanin wai sa'o'inka su ne abokan hudanka, kana son kai harkan da'awa irin wannan, ba inda za ka, domin sa'an ka bai da wayewa ɗoriya da naka. Wauta za ku yi ta yi in shekarunku ya ja ku gane kun yi aikin banza. Ya gane ku san wannan. Ko kuma hudanka da na ƙasa da kai, sai in dama kana neman ka danne su, kana neman shahara. Don kana neman hubbu zuhur, za ka nemo yara ne. Kun gano wannan da kyau ko? Don ba wanda zai ma musu, don ba wanda zai gano shirman da kake yi. Amma kana neman ka goge ne, to kana hudda da na sama da kai ne. Ko ba na sama da kai fa masu zaman dandali ba fa. Nan kuma kana son ka zama ɗan tasha kenan. An gano wannan da kyau ko? Hatta irin wannan ma sai an gaya maka ya ake yi, sai an gaya maka. Malamin ka ne zai tafiya ka ci alga ta malam, zan raka ka, zan yi kaza, zan yi kaza. Me yasa ga sabai sun waye, duk inda Annabi ya sa kafa suna nan.
Me yasa ga su Ibnu Mas'udin, su Ibnu Abbas, Anas, Aisha, duk da suna da ƙananan shekaru kuma wayayyu ne? Saboda kullum suna tare da Annabi da su Abubakar da Umar da sauransu. Duk inda aka shiga da su ake shiga, duk inda aka fita da su ake fita. Amma ga mutum ya koma ya tsibbace inda ka san mai sirrul humul, ka kasu gane wa me ke damun su. Wannan dole ne a gyara, ba don komai ba sai dan ita wannan tafiyar koto amana ce. Duk wanda ya ci amana sai ya sha mamaki. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Shi yasa wajibi ne ustazai ku gyara, kada waɗanda ba su ba su zarka makalewa a lungu suna jiyo waɗannan shawarwari masu tsada su ɗiba su su amfana, ko kuna nan ba ku san me kuke yi ba. Allah shi kyauta. Mala ya ce fakanan munzul lahadatul ula, tun lokacin da Ubay ɗan Ka'ab a lahazan shi na farko ya kunno kai cikin addini, sai zama musallaman, shi ya miƙa wuya ne kawai. Sadiqal iman, yana mai imani na gaskiya. Kaga matsalan mu kuma duk wanda ake huɗa da su, su ba su miƙa wuya ba, ba sallama ba, su ba su saranda ba. Wai mutum yana a wannan harka ne, wai yana tunanin shi yana da wani ra'ayi ko yana da wani fahimta ko yana da abin da yake son ya yi. Ba da gaske kake yi ba, sai ka sallama duka. Yau da za a kira ka ce wani zo, sai aka zolaye ka, aka ce kana wani abu ne, suka ce a'a. Na rantse da Alkur'ani ban taba cewa Malam Albani ina wani abu ba. Yana kira na, malam kana wani abu ne, zan ce a'a, ko karatu nake yi zan tsaye da shi. Ban taba ba har ya koma lahira. Ko me nake zan ce ba na komi. Harkan shi shine a gaba, ba nawa ba. Kuma na ga amfanin wannan biyayyen da na yi, kuma har yau ina ganinta. Kun gano wannan? Ban taba ce mashi ina wani abu ba. Ko me nike yi, wallahi ya taba kira na ban da lafiya, ƙarin ruwa ake mai na tsige kafiri, na fasa na je, kuma ranar barin gari muka yi. Kun fahimci wannan da kyau ku? Na warke gaba ɗaya, kuma ban warke ba har muka rana ci gaba da jinyata, amma ban yadda ya gane ban da lafiya ba. Sau malam na karanta ya ake ma malami ladabi, na karanta haƙƙin da yake da shi a kaina, na san me nake yi. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To shine sai mala yake cewa mukhlisan lillahi, kuma shi mai tsarkin niyya ne game da Allah wa rasulihi da manzon shi, munzu an as'adahu Allahu bi hadha din. Kaga wani abin da na faɗa, akwai wanda a cikin ba zai iya ba. Ka yi gwargwadon abin da za ka iya. Mun gane me yasa wasu abubuwan ni na iya yi. Jama'a ne fa tun da na taso ina da sana'a ce tawa, ba wai sana'a na wani nake yi ba. Matsala na bambanci na da wasunku da yawa a nan. Mafi yawancinku aikin hannu kuke yi, sana'an da kuke da ita tana da alaƙa da wa? Da wani. To kagan kace za ka ɗauki wannan abin da nake 100% za ka kai ƙasa. Sai ka riga auna shi wane ya yake yi. Yanzu misali wannan kafinta ne, sana'an shi ba mai cin gashin kanshi ba ne, wanne zai sa shi aiki ya yi a biya shi. Inda zan kira shi ce wane kana wani abu, ya ce a'a, ka ba za a kira shi ba, ni ko ba zan mai cefa ne a gidan shi. Kaga kenan sai ya lissafa yadda wannan abin yake. Za ga wane tela ne, wane ɗan makaranta ne zai je lectures, wane ma'aikaci ne zai je office. Kaga a wannan suna da uzurori, dan an tambaye ka zaka ce kai ga uzuri na. Jama'a mun gane, in ka gama uzurin kuma sai kai me? Sai ka zo. Amma guga nake, guga aikin banza ne, fitar batun wannan. A zan ci abinci ne, A ji wannan in ka zo ka faɗi cewa cin abinci za ka yi, a ce koma ka ci. Haka ake waɗannan abubuwan. Don wani ban wannan gandagarkin ba, sai ya je ya samu matsala a rayuwa, sai je kuma wa'azi ne mai da shi a matsala. Shi yasa kakka auna abin da wane yake yi. Ni ɗan kasuwa ne, kuma jalin ba na wani ba ne, nawa ne. Kun gano wannan da kyau ku? Nawa ne. Kaga kenan in na rufe shagon na tafi abubuwa na, ba wanda zai ce don me, nawa ne. Kako wanda ya ɗauki aƙalla na fi shekara 20 ina da jali mai ƙarfi nawa. To kaga irin wannan yanayin, kai ko da yanzu kake jira ka gama a baka 300,000, to kaga sai ka ba hankali. Amma ku zama masu ɗa'a, dole a gaya muku wannan abun kuma. Don wannan magana abin da Ubai ya yi ɗin nan ko za ka zo ka ji darajar da ya samu kuma. Za ka gani. Shi za duk inda malam ya sa kafa a ƙasan nan tare muka sa ta. Duk wanda malam yake hudda da shi a ƙasan nan kaf, ka je ka bincika da ni yake hudda. Me yasa? Ni aka sani, kuma ni ya faɗa, ni yake tura masa lamban wayan ana neman shi, ya ce ku kira mai lamban nan. Mun gano wannan da kyau ku? Shi za ko ka tura wata sabuwar lamba sai a ce ba mu san ka ba. An gano wannan da kyau ku? To ai ga lamban da za a nema, ba za su nema ba ai. Cin da shi wanda yake raye shi ya kai. Kagan kana nema sai dai ka je Dambo ya dawo ya kai ka. Tun da dama iskancin da ake kenan, in an magana sai a ce a je Dambo, to je ka dawo da shi Dambo ya kai ka. Marasa kunya kawai. Wannan iskanci ya kusan tsayawa. Allah ya shiryar da mu. To so nake ku zama ɗalibai wanda babu irinsu a fagen karatu, fagen fasaha, fagen biyayya, fagen wayewa da sanin ya kamata, da zuwa da kyawawan tsare-tsare da kuma rashin son jiki. Don duk wanda ya zama mai son jiki ne, ba abin da zai iya yi, la khaira fihi. Ki zama zuciyanka tsiyayyar zuciya ce mai kazar-kazar, duk abin da ya taso za ka yi wannan, za ka yi wannan, za ka yi wannan, ba ka jin kasala ka ce wai na gaji nan jin bacci. Baccin me? Tarumul izza sun mata namu laila. Wannan ma fa da daddare kenan. A za ga ustazu ne kawai ya tafi, yana tafiya da ka san wata karo kwai ya fashe mata a ciki. Ko ya gaji zai je kwanta, ga aikai dinjim a gaban shi, bai san ya kamata ba. Sanda mahaifiyar Annabi ta haife shi yana jariri, ta ce mashi me? Kun rajulan, miƙe ka zama namiji. Mun gani? Amma ga ustaz na tafiya lagagi, shi za Sayyidina Umar yake tafiya da dorina. Duk shedanin ustazin da ya ga yana sanda, yi shi tsutsule shi. Ka tafiya zai ka ce karuwa. Kun gane wannan? Ina ruwanka da wani wanda yake tafiya a titi? Me haɗa ka da shi? Karkanka kawai. Me yasa ga harka na kawai nake ba? Ba ruwana da kowa. Duk hayaniyar da wani ke ni ba ruwana da shi. An gane wannan? Isa ka daka ta rawan wasu, wala sai ka rasa turmin daka naka. Ina gaya muku, ku miƙe, ku zama da gaske kuke yi. Allah madaukakin sarki ya tsare mana imaninmu. To shine sai mala yake cewa ya zama mai tsarkin biyayya ga Allah wa rasulihi da kuma manzan shi, munzu an as'adahu Allahu bi hadha din, tun sanda Allah madaukakin sarki mai arzikin runguman wannan addini. Wa asbaha min fada'il sahaba, ya waye gari daga cikin mafi falalan sahabbai, wa min aksarihim ilman, kuma ya fi su ilimi, wa taqwa da taqwa, wa zuhudan da zuhudu. Tab, to za ku zo ku ji me yasa ya samu wannan, me yasa ya samu wannan. Wa kana ahadul ladina kanu yaftuna ala ahadi rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma shi yana daga ɗaya Ɗaya-ɗaya ko ɗaiɗaku daga cikin malaman sahabbai wanda tun zamanin Annabi suke fatawa, ana zuwa tambaye su. So da ya tsaya ya abin da ya kamata. Kullum koko wanda nake da matasan nan kenan, in aka yi karatu ku yi nazari, in ku yi nazari ku yi bincike. Na ba abin da ya dame su da wannan, wai jira suke sai sun zama malamai. To kwa koma kuna maimaita abin da ake faɗa a kaset. Mu gano wannan, ya zama ba ku da ajanda sai ajandan da wasu suka yi. Kai ba malami ba ne ai, kai ba malami ba ne, kai repeater ne kawai. Abin da aka faɗi ne kake me kake repeating. An gano wannan? Amma ya zama ka zama malami mai cin gashin kanshi, haka ake malanta. An gane? Kayi nazari, kayi bincike, kayi kaza. Kila malaminka da ya zo ya karantar da kai, nazarin shi da binciken shi littafi 3 ne, kai kuma nazarinka da bincikenka littafi 9 ne. Ran da ka zama malami, za a ga wani malami wanda abin da ya zo da shi akwai ɗoriya da abin da malamin shi ya zo da shi. Haka ne? Kula abin da nake faɗi kenan. Yanzu mu kwanta mu mutu, ko tsufa ko wani dalili ya sa ku ne za ku ci gaba, irin abin da muke za ku yi ko ƙasa da shi ko maimaitawa. Na? Tambayan ku nake yi, za ku yi daidai ne da wanda muke ko sama da shi ko ƙasa da shi? Daidai ko? To amma ina littafinka kai za ka yi sama da shi? Shi da zai sama da wanda nake amma bai da littafi a hannun shi. Kaga a yanzu ma bai kai ni ba, shi da ni ga littafi a gabana. Mun gane? Kuma kanku faɗa, wannan ba abin raha ba ne, abin ana ƙalubalantan ku ne, ana jefa muku challenge ne. Mun gane wannan? Wannan challenge ɗin da ake sa muku, ku ƙoƙari ku zama ba haka kuke ba. Duk wani fagen hira da tattaunawa da waye, ba ruwanku da waɗannan abubuwan, ba ruwanku da zagin mutane, rena su, kai masu kallon uku ahu, ha ba wannan a cikin al'amuranku. Amma kuma ba ku ba batsalun ba ne, ba da abin yi. Ya zama kuna da lokacin da kuke bincike da nazari mai zurfi a cikin al'amarin ilimi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To kaji Ubay ɗan Ka'ab a taƙaice kenan. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Jama'a, kafin mu wuce, wannan yaron da ya zo da wannan yaron daga ina yake? Eh? Wa awwal? Ɗauka yaron nan gida. Kakka ƙara fito da irin wannan yaron waje. Jama'a bari ku ci, kun ga irin waɗannan yaran? Annabi ya hana almuru ta yi a barsa a waje. Annabi ya hana. Yanzu wannan saba ma annabi ne. Na biyu kuma kondemin ɗin ƙwaƙwalen yaran nan ne, in sun girma balide za su zama. So da irin wannan lokacin ne annabi ya ce ƙananan yaran aljanu suke shigansu. Ba haka annabi ya faɗi ba? Daga lokacin suke zama su ragargaza su yi face-face da su. Yaron ka ya taso a rasa gane ɗan mutum ne ko ɗan shaiɗani ne. Duk da irin wannan age ɗin ne duk ke barin yaran ku suke fita da yamma. Da almuru gaba ɗaya yaron da bai kai shekara 7 ba, ba a yadda ya fito ba. Kuma ba fa tsakar gida ba, a ɗaki yake sa su. In aka ce almuru kafin kiran sallan magariba har bayan magariba, lokacin da za a sake su ma in za su yi gararan ba a tsakar gida ne, to sai bayan isha'i. Kun gano wannan? Duk yaron da bai kai shekara 7 ba, shekara 7 ƙasa, 7 sama, to shi ne ke da daman a umarce shi da yin sallah. Amma waɗannan yaran under age ɗin nan da suke tasowa, wanda shekarunsu bai ta karya karya ba, ku daina barin suna fitowa waje. Annabi ya ce ku riƙe 'ya'yanku ƙanana a daidai wannan lokacin. Ko ba ku san hadisin ba ne? Eh?
Kuma kan ku faɗa. Kun fahimci wannan? Ku daina. Kisa duk wanda ya samu 'yan kuɗi koya yake ya nemo ɗan muhalli ko ɗaki ɗaya ne da zai kammale ya kewaye, wala ya riƙa rufe iyalan shi. In ba gaba kana sakin su kamar wasu 'ya'yan kaji. Wannan ba daidai ba ne. An fahimci wannan da kyau ko? Yanzu muna karanta wani mutum ne nan da muke son mu zama irin shi, ko ba so muke mu zama irin shi ba? Eh, so muke mu zama irin shi mu duka. Tawa kuma waɗannan yaran da muke sa ran su ne za su wakilce mu a wannan aikin, kuma ga inda muke son mu bar su. Kamata ya har kullum kana karanta waɗannan abubuwan ya zama ana kaman ƙalubalantanka ne na ya za ka yi ƙoƙari ka zama. Yasa iyaye mata da kuke jiyo ni ko wannan gangancin da ka sassaɓan naku ne, ku daina. Dan annabi ya hana. Yara suna damun ku, suna ku sa sa ɗaki ku rufe su. Dan yaran nan in suka girma suka yi abin arziki, shikenan za ku zauna lafiya. Kuna kabarin ku za ku ga return ɗin da zai riƙa zuwa muku. A raye ma za a zama mutanen kirki da al'umma za su riƙa sa albarka cikin abubuwan da suke yi, albarkan zai riƙa komo muku. Gaskiya ina ba ku wannan shawara. Kun gano wannan da kyau ku? Kuma zan zo zan muku lecture ta musamman insha Allah akan haɗarin wannan abun. Ba za ka san janibin da zan kalla ba, ba za ka sani ba. An fahimci wannan da kyau ko? Wani zai ce wannan hadisin zan ɗauko in kirki, wani zai ce in ɗauko ɓangaren ruƙuya, ba ka san me zan juya ba. Kamar lakcan Albani ne na waye kashe Malam Jafar. Kowa ya ƙasan ruɗewa ta yi, ƙasan tsayawa ta yi cik. Muna tare da malam, ba sarkin da bai mai waya ba, ba gwamnan da bai waya ba, ministoci waye, roƙon shi don Allah karye lakcan nan. Ban gano wannan, duk ban san me za a yi ba. Yau malam in ba Albani ba, wa zai iya wannan abu? Mun gano wannan, wa zai iya wannan abu? Ɗazu ina waya da ni da Malam Tukur Almanar, abin da ya ce malam kalli ikon Allah, Allah ji kan Malam Albani, ya ce ikon Allah, jiyan da ya faɗi magana abu na zuwa yana faruwa kamar yadda ya faɗa. Ce dama annabi ya ce ku girmama hasashen mumini domin yana samun gamdakatar daga Allah ne. Wallahi Malam Albani ko bai taɓa wani abin da za a ce mumini ba ne, kun gama ganganin nan da ya faɗa ya shaidar maku da shi mumini ne. Kun san Allah tukuna ma a juri binciken abubuwan da ya faɗa. Duk mutumin da ya gyara alaƙan shi da Allah, sai Allah maɗaukin sarki mashi wannan. Ina gaya muku, ya gyara alaƙan shi ne da Allah, kuma ya yarda da cewa akwai wani waje da za a mutu, in aka mutu can za a. Wallahi shi ya sa duniyan nan da harkan duniyan nan ba ta dame shi ba. Kun gane wannan? Shi sa duk wanda yake nema wata daraja ko ka nema a wajen Allah ne. Shi sa annabi yake cewa nasaba ba za ta kai ka ba. Man abta'ahu amaluhu, duk wanda aikin shi ya ja da shi baya, lam yusra lahu nasabuhu, nasaba ba zai kai shi ba. In ka bari aikin ka bai kai ka ba ko gyaran aƙida da mu'amala da alaka tsakaninka da Allah, kai sakaci bai kai ka ba ko ni dan wane ne, ni wane wane ne, mu ne ka ƙaryan banza ba zai kai ka ba. Me zai kai ka? Amaluhu. Mun gano wannan da kyau ko? Aikinka zai kai ka. In ba haka ba sai ka yi wani abin kana ɗauka aya ƙarƙashin wannan akwai ɗaukaka, al'umma za su yi taron dangin ƙinka, kai baka sani ba. Amma ku tambayi burgu zai gaya muku. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Manaqibuhu wa fada'iluhu, Mala ya ce darajojin shi da falalolin shi radiyallahu anhu.
Li'ubayy ibn Ka'ab radiyallahu anhu manaqibun wa fada'ilun kasira. Ubay dan Ka'ab yana da falaloli da darajoji masu ɗimbin yawa. Shahidal Aqaba ma'a 70, daga cikin darajojin ya halarci bai'atul Aqaba tare da mutum mai 70. Wa shahida Badaran, kuma ya halarci yaƙin Badar. Wa Uhudan, ya halarci yaƙin Uhud. Wal mashahida kulluha, da duk yaƙin da manzon Allah ya je da shi aka je ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ashe daraja ne duk abin da mai gidanka zai yi a ce da kai yake yi, daraja ne. Mun gano wannan da kyau ko? Daraja ce. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Wa kana Ubay ibn Ka'ab min al-qillati alladhina kanu yaktubuna fil jahiliya. Shi Ubay dan Ka'ab yana daga cikin tsirarin da a jahiliya sun ƙware sun goge da rubutu. Wattakhadahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama katiban fil Islam. Haka annabi ya ɗauke shi a matsayin sakataren shi a musulunci. Yumli alaihi ma yanzilu bihi, yumla alaihi, annabi yana mai imla'i, shine shiftan ma ya tanazzalu bihil wahayu alaihi, abin da wahayi yake saukar mashi, shi kuma yana rubutawa. In gano wannan? Shi za jama'a ba wai laifi ne ba in baka iya rubutu ba ka riƙa faɗa ana rubutawa. Annabi yayi. Mun gano wannan? To ka juya. Idan ka je gari a matsayinka na malami sai zama garin nan bare-bare ne, to sai ka samu wani Kanuri wanda ya iya yaren, sai ka riƙa yin wa'azi da Hausa, shi kuma yana me? Yana fassarawa. Kamar yadda Malam Albani ya taɓa zuwa da wani nan masallacin da asuba ya yi wa'azi da Larabci, malam yana me? Yana fassarawa. Haka ake in ka je garin Yarbawa, kar ka je kana masu wa'azi da Hausa, in ga gama ma Hausawa wa'azi sai a samu wani malami, jahili ba zai iya wannan aikin ba, malami nan kana ce ai wani ya iya yare zai fassara, ƙarshen ta yana cikin fassara za ga wani ya tashi ya tafi, wani ya tashi ya tafi. Yanzu akwai ɗaya daga cikin malamai na Abuja, ana sa shi a Wisal, in yana tafsiri, in ya zo ya tafsiri, ya tafsiri, ya tafsiri, akwai wani malami a kusa da shi mayan turanci, shi kuma sai fassara da turanci lafiya lau. Eh, alaramman shi ne ma. Duk su Samir, su Ala Hassan da haka suke yi. Daidai ne da shugaba Buhari in zai je Germany ya je ta turanci, ita Angela ta sa ta ji, in za ta yaranta shi ma ya sa ya ji, duk ɗaya ne. Yare abin communication ne kaɗai, ba wani abu ba ne, ba wani daraja da kima cikin yare in dai ba Larabci ba ne. Allah madaukin sarki ya yi shi ne lita'arafu. Shi yasa an ka je ƙasan Inyamurai, kana gaice ka wa'azi ƙasan Inyamurai ka ce ba za ka ba, sai ka ce masha Allah a shirya wa'azi kana nan tafi. A ce a'a wane na ji Inyamuranci ne, ka ce to wani yare ne Qur'ani baya ji? Akwai? Kafin ka je sai ka sa a nemo maka wani malami ahlus sunna a cikinsu, in ka je sai kai wa'azin da Hausa, shi kuma yana me? Yana fassara da yaren. Shi kenan an gama, kai wa'azi. An gano wannan? Kai wa'azi. Ba abin da zai hana kai wa'azi, babu shi. In kana jin yanzu misali, in mun ga dama sai mu gayyato malami a ƙasan Yarbawa da bai taɓa zuwa arewa kuma bai taɓa jin Hausa ba, kuma shi zai wa'azi a nan. In ya zo yi wa'azin sai mu gayyato ɗaya daga cikin malaman garin nan Yarbawa, shi kuma ya zauna kusa da shi, in ya kai aya ya tsaya shi kuma sai ya fassara mana, in ya kai aya ya tsaya shi kuma sai ya fassara mana, in ya kai aya ya tsaya shi kuma sai ya fassara mana. An mana wa'azi. Mu ba ƙauyawa ba ne. In mun ji labarin wani malami Inyamuri ko wani malami Ibiram, kowaye za mu gayyato shi. Kun gano wannan da kyau ko? Sai zo mu ne za mu taru mu kuma Hausawa, amma ka ji yadda za a yi tsarin wa'azin. Mu gane shi ya larabce mu, Shi kuma wane ya hausance mu, ya turance mu, wane kuma ya hausance mu. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Magana ya ƙare. Shi sa shi annabi ya iya karatu amma bai iya mai ba rubutu. Ubayu ya iya rubutu amma bai iya mai ba karatu. Kai, kun ga yadda ake haɗawa a sa al'umma ci gaba ko? An fahimta? Haka ake yi. Ku kalli yadda tafiyan Malam Jafar da Malam Abdulwahab take. An gane wannan? Wannan malamin hadisi, wannan malamin mai Alkur'ani, alkitabu wa sunna kenan. Duk inda aka je wa'azi, Imamu Ahlus Sunna shi yake miƙewa ya ruwan ayoyi da hadisai, ya duk abin da zai yi wa'azi ya sai da jama'a. In an gama sai Malam Jafar sai shi fiɗan layinan. Kun gano wannan da kyau ku? Har suka koma ga Allah haka suke. Da yake Malam Abdulwahab dattijo ne mai tsoron Allah ne, irin abin da aka yi mana haka shi ma fa aka yi mashi. Kak ku taɓa raba ɗaya biyu. Yanda bayan mutuwan malam aka yi mana, Abdulwahab bayan mutuwan Jafar haka aka yi mashi. Kak ku taɓa, kawai dattijo ne ya sa ba wanda ya ji, mu kuma dumi. Kun gano wannan da kyau ko? Allah ya sa mu dace. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Allah ka tsare mana imaninmu. Shi yasa waɗannan malaman faɗin sunansu a baki ko faɗin sunansu a baki yana ƙara maka ma ka ji natsuwa da imani. Wallahi malam, faɗin sunansu ba da wasa suke yi ba. Na rantse maka da Allah, kai kana ganin idan Malam Abdulwahab ka sa akwai imani a wajen nan. Kai ka sani tun ma bai gaya maka ba. Na je Kano na biya, zan je zan gaishe shi. Wani bawan Allah ya zo da wata matsala, matsala mai girman gaske. Kan minti 3 Malam Abdulwahab ya warware ta. Mun gane wannan da kyau ko? Ba wani matsala ne na ilimi ba, na rayuwa. Yana warware wannan abin kawai sai na ga Albani a zaune. Wallahi malam, duk kes ɗin da ka zo ma malam kana ganin mai bala'in yawa ne, cikin minti 2 ya gama da shi. Akwai lokacin da Malam Aminu Sani Sabon Gari yana waje na har wajen 12n dare, lokacin ma ya gitta, wata matsala mai ƙarfin gaske ta taso mana, muka rasa yadda za mu hallale ta. Muka tashi, ina ganin da Malam Abdulrahman muka tafi wajen malam. Ina zuwa na tadda malam a gida, muka keɓe gefe, ce me fara ka da daddare? Na ce malam kaji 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 ga matsalan nan. Sai ce to ai ka ce kaza ne, ka yi kaza, za ka jin matsalan ta wuce. Wallahi ban bar gidan ba ne wannan ya ce shikenan kawai. Wanda bai bi na malamai ba, ba shi aiki mai sawa ba. Wannan malamin kuskure ya ba 'yan sanda cin hanci. Malam Abdulwahab ya diran mashi, ce dan me za ka ba cin hanci, ya halatta ne? Sai hadisai, sai hadisi, ya mai biji-biji. Wanda ɗazufa sanda malamin ya zo ya ban shi ya ta yi yana faɗin alheran shi, amma da ya sake ya sauka wuriya, Malam Abdulwahab ya rage mai na minti 1 bai ci kai ya ƙara wannan kuskuren. Duk sanda abu ya zo kakka ƙara ba da cin hanci, ko me zai faru. Kawai sai na ga Malam Albani a zaune. Saboda Malam Albani ya mutu an danne mai miliyoyin kuɗi kan ya ba da cin hancin da bai kai 500,000 ba. Ya ce wallahi sai dai a asaran kuɗin a biya shi a lahira, amma annabi ya tsine mai mai ba da cin hanci, wallahi ba zai bayar ba. Ba yanda wanda ba su san annabi ba su ba shi shawara ya ba da ya ansa bai ce wallahi ba zai ansa ba. Al-imanu huwa al-iman. Kai za ka iya? Tuni za ka ɗauko ad-darurat tubihul mahazurat, irtikabu akhaffu dararain, idza salaba Allahu ma auhaba saqata ma au, duk waɗannan ƙawa'id ɗin haka zai kawo su ya zuba su ba a mahallinsu ba. Kana kawo ƙa'ida fi muqabalatin nas. An gano wannan da kyau? Yasa jama'ar annabi kiran ku nake ku tsaya ku fahimci wannan abin da muke ƙoƙarin ku fahimta, za ku amfana. Ba na son a ce sai bayan mun koma ga Allah ne wai za a riƙa tunawonowa ko ana sa kasusuwa ana cewa nan fa suka faɗa.
Daga ran da kai wannan, ka riga ka makara. Ina gaya ma, ka riga ka makara. Yasa kar Allah ya sa ku makara. Shi ne sai malam ya ci gaba da bayani cewa Ubayyi ne ke rubuta ma Annabi wahayin da yake sauka saboda aminci da amana na shi Ubayyu ɗan Ka'ab. Wa kana Ubayyu min hafazatil Qur'an al-Karim. Ubay yana daga cikin mahaddata Alqur'ani. Wa wahidan min alladhina hafazul Qur'ana kullahu ala ahadi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma yana daga cikin ɗaya ɗayan sahabbai wanda sun haddace Alkur'ani tun Annabi na raye. Wa wahidan min alladhina jama'ul Qur'an al-Karim ba'da zalika fi ahdi Abi Bakar as-Siddiq wa Usman Ibn Affan radiyallahu anhuma. Kuma yana daga cikin ɗaya ɗayan alarammomi marubuta wanda su ne suka yi aikin har hada Alkur'ani da rubuce shi da tattara shi waje ɗaya a zamanin Sayyidina Abubakar da kuma zamanin Sayyidina Usman ɗan Affan. Allah maɗaukin sarki ya ƙara masu yarda. Wada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Ubay ibn Ka'ab faqala, wata rana Annabi ya kira Ubay ɗan Ka'ab ya ce, inna Allah tabaraka wa ta'ala amarani an aqra alaika. Ya ce Allah ya umarce ni in kira ka in karanta maka lam yakun alladhina kafaru. Qala Ubay ya ce, wasammani laka? Allah ya kira sunana gare ka ya ce ka kira ni, ni Ubayyu, ya Rasulallah, ni. Jama'a, yana daga cikin daraja malamin ka ma ya ambaci sunanka a bakin shi, ya kira sunanka, alama ne daga cikin kai mutumin kirki ne, kai kuma yardadden shi ne, kai kuma amintaccen shi ne, kai ɗin nan ya yadda ya amince da kai, ya kira sunanka ma. Shi yasa kaje yana cewa Allah ya ambaci sunana gare ka ya manzan Allah, ni. Shi yasa lokacin da Allah madaukin sarki ya saukar da aya falamma qada Zaidun minha wadaran, Zaid ya miƙe yana murna, Zainab ta miƙe tana murna, kowa ya miƙe yana murna. Dan an me? Dan an ambace su. Jama'a, idan mai daraja ya ambaci sunanka, alaman kai mai daraja ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Sai nake gaya ma wasu da dama na ce wallahi na gode ma Allah, har malam ya koma ga Allah bai taba faɗin maganar suka kowace iri ba ne a kaina, sai dai ya ce ni abokin shi ne, sai dai in zai wa'azi in gabatar da shi, sai in ba zai je ba kuma in wakilce shi. Wannan ya ishe ni. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ka in ko kai kana so to kuma sai dai ka jira ni in na girma na kai kaman shi, sai ya riƙa sa ka in ka mai da kuɗin amana. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To shine sai mala yake cewa wa fi fadlihi fabaka haba faƙala na'am. Sai Annabi ya ce ƙwarai da gaske Allah ya kira man kai. Fabaka, sai Ubay ya fashe da kuka. Wannan hadisi ingantacce ne, karanta Sahihul Bukhari lamba na 3598 da Sahihu Muslim a Fada'il Abi a Ubayyu. Tirmidhi ma ya fitar da shi kuma ya hassana hadisin, yana cikin Sunan Tirmidhi a Babul Manaqib lamba na 3880. Allah madaukin sarki ya saka masu da alkhairi. Wa min fadlihi ya ƙula Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wai yana daga cikin falala da Annabi ya faɗa ya ce arhamu ummati bi ummati Abubakarin. Cikin al'ummata wanda ya fi kowanne tausaya ma al'umma shine Abubakar. Wa shadduhum fi amrillahi, wanda ya fi su riƙe wuta wajen bin umarnin Allah ba sassautawa da daga totur shine Umar. Wa asdaquhum haya, wanda ya fi su kunya ta gaskiya Usman. Wa alamuhum bil halal wal haram, wanda ya fi kowa sanin ilimin fiqihu halal da haram Mu'az bin Jabal. Wa afraduhum, wanda ya fi su iya raban gado Zaid bin Thabit. Wa aqra'uhum, Wanda ya fi su iya karatun Alkur'ani Ubay ibn Ka'ab. Wa li kulli ummatin amin. Kowane al'umma suna da amintacce. Wa aminu hazihil umma Abu Ubaidata ibn al-Jarrah. Kowane al'umma suna da amintacce. Annabi ya ce aminin wannan al'umma shine Abu Ubaidata ibn al-Jarrah. Haza hadisun garibun. Wannan hadisi ne da ifi. Karanta Sunan Tirmidhi, Manaqib, Kitabul Manaqib, a lamba hadisi na 3879. Wannan hadisin da ya lissafa wannan abin a jere hadisi ne da ifi. Wa kana Umaru radiyallahu anhu yastashiru fi khilafatihi idza hazzabahu amr. Sayyidina Umar duk lokacin da al'amari ya bijiro mai, to yakan nemi shawara na ahalus shura. Akwai ahalus shura, manyan sahabban Annabi ne. An gano wannan? Manyan ahalus shura zamanin Annabi ko su ne waɗannan asharatul mubashshara. Zamanin Umar da Abubakar su ne, zamanin Usman su ne, zamanin Ali da aka samu ruɗani shine su gafike suka zama. Kuma addini ya ci gaba daga nan. Shi za jama'a ku riga wani al'amara. Su wane ne suka san tafiyan nan? Su za su faɗi inda za a yi. Suwa suka san sanda aka ɗauko ta daga farko? Su suka faɗi, su za su faɗi inda za a yi. An gano wannan da kyau ko? Amma a ce mutum ya yi noman gyaɗa, ya yi noman wake, ya yi noman riɗi, ya yi noma duka kayan amfani, wai a rasa wanda za su ba da shawarar yadda za a tara wannan abin a rumbu, daga jaba sai ɓera sai burgu sai sari sai gara, waɗannan ne za su ba da shawara? Mun gano wannan da kyau ko? Mun gano wannan? Ya zo ni shawara ɓera zai ba da a karɓa? Gashi ɗan ƙarami ɗan ƙut sai babban bakin sata. Jaɓa ita za ta ba da shawara, ga wari ga cinye idan 'yan tsaki. To tsakanin da Allah, wani shawara burgu zai ba da ko da ya naɗi? To sari, duk inda sari ya faɗa ya kuke gani? To gara fa, za ka ga gara ga ta da kaman abin arziki, kaman tana ginawa, alhali mai take yi? Shi kuma sari za ka kaman ya bar abin yadda yake, ya riga ya zai zai sha ƙasa, yana gama cinyewa sai ya koma gefe ya ce ya saranda. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.